Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa, na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idon shi sun kaɗa sun yi jazir, ga wani tsananin ɓacin rai da yake shimfiɗe a kan fuskar shi. Rufe ta yi sannan ya fito ya nufi ɗakin da aka kwantar da Mamsi. Har yanzu bacci take yi, ya daɗe tsaye yana kallon ta. Ya ma rasa abin da zai yi. Sai can da baya kiran ‘'yan uwan shi ta zo mishi, da sauri ya fito wayar shi ya shiga kiran ‘'yan uwan shi. Yana shaida musu abin da yake faruwa. Kafin ka ce mai ‘yan uwa da abokan arziki sun cika asibitin. Nan aka shiga cike-ciken fayil, sai da suka yi duk abin da ya kamata sannan suka amshi gawar Zaliha suka nufi gida. Can ma gabaki ɗaya gidan ya tsinke da jama'a, masu kuka na yi, masu jan carbi na yi. Da yawansu suna mamakin rasuwar Zaliha, duk da ba a mamaki da ikon Allah. Bayan an mata wanka an shirya ta, sai Alhaji ya tura wani ƙanin shi asibiti akan ya je ya duba Mamsi. In ta farka to a zo da ita ta ga gawar ‘yarta kafin a kai ta gidanta na gaskiya. In kuma bata farka ba shi kenan, sai su kai ta kawai, haka Allah ya nufa. Lokacin da Alhaji Jabir ya isa asibiti, ya yi sa'a kuwa bata daɗe da farkawa ba. Dama tunda ta farka sai kuka take tana tambayar ‘yarta. Yana zuwa ya yi wa likitan bayani, inda ya ba su sallama don dama jikin da sauƙi. Shock ne kawai, sai dai ya rubuta musu magunguna. A lokacin da suka zo ƙofar gidan kuwa, suma ne kawai Mamsi ba ta yi ba, ganin yadda ƙofar gida ta cika da mutane, wanda kana ganin yanayinsu ka san mutuwa aka yi. Haka dai ta daure ta shiga gidan tana layi kamar 'yar maye. Tana zuwa tsakiyar falon ta kasa tafiya sakamakon ganin duk wani ɗan uwanta da ta yi a falon. Wannan ya ƙara tabbatar mata da hasashenta, wato ta rasa 'yarta wadda take matuƙar so. Durƙushewa ta yi a wajen tana kuka mai taɓa zuciya. Ni kaina ta bani tausayi, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Alhaji ne da kanshi ya shigo falon, ya zo har inda take ya ja hannunta, bai tsaya a ko'ina ba sai inda aka ajiye gawar Zuli. Ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, ki yi haƙuri ki bar kuka. Momin Zaliha, a yanzu addu'ar mu kawai Zaliha ke buƙata. Ki yi mata addu'a, za a tafi kai ta, dama ke kaɗai ake jira ki ganta. Yana magana ne shi ma cike da ƙarfin hali. Addu'a Mamsi ta yi mata sosai sannan aka zo, tana ji tana gani aka fita da gawar ‘yarta mafi soyuwa a cikin yaranta. Wani kukan ta kuma fashewa da shi, sai da wata ƙanwarta ta zo ta ja hannunta suka koma falo don amsar gaisuwa. Suna cikin haka sai ga Hajiya Bilkisu ta shigo a firgice, sai zabga ihun kuka take yi wanda da ƙyar aka samu aka lallashe ta. Haka ta zauna, duk bayan wasu mintuna sai ta yi kuka tana ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarta. Babban abin da ya ƙara ɗaga mata hankali shine ganin yadda Mamsi ke mata wani mugun kallo. Sannan ko gaisuwar da ta yi mata ƙin amsa mata ta yi. Wannan abun ba ƙaramin dagula mata lissafi ya ba. A yau aka gama kwana 3 inda aka yi addu'ar uku, kowa ya kama gaban shi. Sai ‘yan uwa na jiki da aka bari, su Hajiya Bilkisu da wasu ƙannen Mamsi, sai kuma wasu ‘yan uwan babansu. Zaune Mamsi take a bedroom ɗinta tana aikin tunani, Alhaji ya yi sallama ya shigo. Amma sam bata san ya shigo ba, shi ma kallonta yake cike da tausayawa. Ga shi ta yi wata irin rama saboda damuwar da ta ɗaura ma kanta. Gyaran murya ya yi sannan ta yi firgigi tana kallon shi, gaishe shi ta yi sannan ya nemi waje ya zauna ya ce, ina son ki faɗa min duk abin da kika sani dangane da mutuwar Zaliha. Dan alamu sun nuna ba haka kawai ta rasu ba, alamu sun nuna kashe ta aka yi. Ina son in san me ya faru. Cikin kuka ta zayyane mashi duk abin da ya faru, ta ƙara da cewa ban san abin da ya faru da ita a cikin daren ba, amma da safe ina shiga ɗakinta na ganta yashi a ƙasa, jini na fita ta hancinta da bakinta. Wannan ya tsorata ni, na buga ihu, daga nan kuma ban kuma sanin inda kaina yake ba. Sai da na farka na ganni a asibiti. Shiru kawai Alhaji yana tunani don shi kam ya rasa ta inda zai kamo bakin zaren. Zai iya yarda da bayaninta idan aka yi la'akari da bayanin da aka yi a kan ita yarinyar. To idan ma aljanin ne, shi wace shaida gare shi balle ya shigar da ƙara kamar yadda ya yi niyya? Tunda yarinyar ma an ce 'yar 4 years ce, idan har ya ce zai yi shari'a da ita, to tabbas shi ne a ƙasa. Dan ba wanda zai yarda, ai sai dai a yi masa kallon mahaukaci. Haka dai ya yi ta tunanin mafita amma bai samu ba, sai can ya ɗago idon shi ya kalli Mamsi, wadda dama ita idonta na kan shi. Tana jiran ta ji matakin da zai ɗauka. Ya ce, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Mu ɗau ƙaddarar da Allah ya ɗora mana.
Da farko na so na ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kan hakan, na so na yi shari'a da duk wanda ya yi sanadin ran ‘yata, ko da kuwa duk abin da na mallaka zai ƙare. To amma maganar gaskiya yanzu idan na ce zan yi shari'a da wannan ‘yar yarinyar to ni ne a ƙasa. Tunda ba mu da wata shaida, wasu ma kallon mahaukaci za su muni. Don haka ina roƙonki akan ki yi haƙuri, Allah ya fi mu sanin abin da ke faruwa. Kuma shi zai mana sakayya tunda kowa ya sani wannan yarinyar ba za ta iya kashe ko ɓera ba bare mutum. Lallai akwai lauje a cikin naɗi a cikin wannan al'amari. Da wannan nake so ki yi haƙuri kar garin tone-tone mu ɗauko wa kanmu abin da ba za mu iya da shi ba. Kamar dai Zaliha kin gani a cikin rashin sanin wace ce ita, ta ci zalinta ga shi yanzu abin da ya faru. Kawai mu ci gaba da mata addu'a Allah ya gafarta mata. Haka dai ya sa Mamsi a gaba ya ta aiki lallashinta da nuna mata illar da ke tattare da shari'a da wannan yarinyar. Har dai ya samu ta sako ta nuna ta haƙura. Allah ya yi masa sakayya, ta ƙarashe magana tana mai fashewa da kuka. Rungume ta yi ya ci gaba da lallashinta. Hajiya Bilkisu kuwa sai yau ta dawo gidan daga wajen amsar gaisuwa. Kwananta 5 a can amma har yau da ta baro gidan Mamsi ba ta amsa gaisuwarta ba. Wannan abin yana ci mata rai sosai sannan ta ƙudiri aniyar sai ta yi wa Hajja tas a cikin gidan don ta kula ita ke ɗaure wa Huduriya gindi tana duk abin da ta ga dama a gidan. Haka kuwa aka yi. Don ko hutawa ba ta yi ba ta nufi sashin Hajja, tana shiga a falo ta tarar da su Hajja. Hajja na bisa kujera tana gyaran kayan Huduriya da aka wanke yayin da Huduriya take cikin zungureriyar motarta. Tana tuƙawa sai zagaye falon take tana wasanta da dariya. Ganin da Hajja ta yi Hajiya Bilkisu ta shigo falon babu ko sallama kuma ta ja ta mata tsaye a ka, ya sa ta ɗago ta kalle ta. Kafin ta ce lafiya dai ko Bilkisu, na ga kin zo kin tsaya min a ka. Ai kuwa kamar jira take idonta ya rufe sam ta manta matsayin Hajja a wajenta. Ta ce ai dole ki ce lafiya. Tun da jikarki ta kashe min ‘yar uwa, to wallahi ba za mu yarda ba, wallahi ƙarar ku zan yi saboda kawai ta bige ta bisa kuskure shine har ya kai ta kashe ta, mayyar banza mayyar wofi, to wallahi baki ci ‘yar uwata a banza ba. Dole sai mun ɗauki mataki a kanki ehe, in dai kuɗi na aiki to kuwa za ku gani. Tana magana tana nuna inda Huduriya take, yayin da Huduriya ke ta wasanta wanda alamu sun nuna bata ma san abin da ake yi ba, wasanta kawai ya dame ta. Hajja ta ce ke mara kunya dakata. Me kike nufi da kalamanki? Kina nufin Huduriya kike ce ma mayya? Lallai yau na tabbatar baki da mutunci, to bari ki ji. In baki kai mu ƙara ba to ni zan kai ki, sai kin faɗa min ta inda Huduriya ta zama mayya wallahi. Ta ce to ƙarya aka mata, ga ta nan ki tambaye ta mana. Wa ya kashe Zaliha in ba ita ba? To wallahi ba zai yi ba. Yarinya gabaki ɗaya ta zame ma mutane masifa. Wannan da haihuwarta ai wallahi gara ma ba a haihun ba. Wa ma ya sani ko ita ta kashe iyayenta, ana samun ihunta ubanta ya rasu. Uwarta ma tana haihuwarta ta ce ga garinku nan. Gaskiya ce kawai ba kwa so a faɗa. Ba ta kai ga rufe bakinta ba ta hango Huduriya tsaye ta ƙura mata idanu, idonta sun yi fari fat babu ɗigon baƙi a cikinsu. Wannan ya sa Hajiya Bilkisu tsorata, tuni idonta ya fito waje, cikinta ya fara hargitsawa. Wani shahararren tsoro ya fara shigarta, nan take ta fara nadamar abin da ta yi. Kafin ka ce me ta fara hawayen tausayin kanta, musamman yanzu da ta ga abin na Huduriya har da kisa. Tana nan a tsaye tsoro ya cika ta sai kawai ta hango Huduriya cikin motarta tana ta wasanta kamar yadda ta tarar da ita ɗazun. Da sauri ta koma kallon wajen da ta ganta ɗazun tana kallon ta. Abin mamaki nan ma tana nan tsaye har yanzu tana kallon ta. Duban da ta ƙara maidawa ga ta cikin motar, nan ma tana nan. Ganin Huduriya ta zama biyu ya sa ta zunduma wani irin ihu wanda sai da ya janyo hankalin su Asabe da ke kicin. Da gudu Hajiya Bilkisu ta yi wajen Hajja ta ɓoye sai ihu take ganin abin da take ya sa Hajja ta bi ta da kallon mamaki. Musamman da ta ga tana kallon inda Huduriya take. Juyawa ta yi amma ita kan bata ga komai ba sai Huduriya da ke wasan ta har yanzu. Wani banzan kallo ta ba Hajiya Bilkisu da shi don tana ganin duk wannan abin tana yi ne don ta ɓata wa Huduriya suna. Kamar yadda take da niyyar yi tunda har ta fara furucin ita ta kashe iyayenta to ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Za ta jira mijinta ya dawo ya ja mata kunne, in kuwa ta ƙi ita za ta ɗauki mataki da kanta. Har yanzu Hajiya Bilkisu ihu kawai take don har yanzu tana ganin su su biyu.
Kamun ma ta ankara sai gani ta duk inda ta waiga Huduriya take gani. Duk ta cika falon kuma gabaki ɗayansu wata mahaukaciyar dariya suke ɓaɓɓakawa kamar za su tayar da gidan. Dan gabaki ɗaya falon jijjiga yake amma ta kula. Sam Hajja ba ta ganin su. Ganin sun nufi inda take gadan-gadan suna wannan dariyar mai ban tsoro ya sa ta ƙara tsurewa. Jikinta banda rawa ba abin da yake. Numfashinta kuwa in ya tafi kamar ba zai dawo ba. Idanun nan sun fito sun yi luɓu-luɓu. Ta san ita ma yau shi kenan tata ta ƙare. Cikin ikon Allah ta samu ta fara karatun ayoyin tsari, ai kuwa sai gashi duk sun ɓace mata. Sai wannan Hudiriyar da ke wasanta har yanzu. Ai kuwa ta ce ƙafa me na ci ban baki ba, fit kamar fitar kifiya ta bar falon. Hajja ta nufi ɓangaren ta bar falon Hajja ta nufi ɓangaren ta, gudu take yi sosai cikin fitar hayyaci. A harabar gidan ta tarar da 'yan biyun Hajiya Mariya, ai kuwa ba ta yi wata wata ba ta bi ta kansu sai da suka hantsila a tare suka saki wani irin kuka. Dan ba ƙaramar banka ta musu ba, amma Hajiya Bilkisu sam bata ma san suna yi ba. Gudu take yi kamar za ta tashi sama. Tana shiga fat ɗinta ta yi karo da wani drum. Ta yi karo da wani drum da aka sa ruwa, ai bata yi wata wata ba. Ta daka tsalle ta faɗa cikin drum ɗin ta mai da murfi ta rufe tana sauke ajiyar zuciya. A can falon Hajja kuwa, tahowarsa Asabe ya daidai da lokacin da Hajiya Bilkisu ta fita daga falon a guje. Ai kuwa su ma ba su yi wata wata ba suka juya a guje suka koma kicin. Suna shiga Asabe ta daka tsalle ta bi ta windo wanda har zanin ta ya faɗi amma sam bata kula ba. A guje ta fice ya fita daga gidan. A guje ta fece ta fita daga gidan. Mai gadi na ƙwala mata kira akan ta tsaya ta bar zaninta amma ina ko juyowa ba ta yi ba. Juyowa da baba mai gadi ya da niyyar yi ma Ado direba magana amma sai hango shi ya cika wa rigar shi iska, shi ma babu ko takalmi a ƙafar shi. Sai ji yayi Ado na faɗin, "Yi ta kanka ga aljanun nan." Ai bai ƙarasa ba shi ma baba mai gadi ya ruga a guje ya bar gidan kuma haka ya bar gate ɗin a buɗe ya yi ta kanshi. Hajja kuwa mamakin Hajiya Bilkisu da su Asabe ne ya kama ta. Ita bata ga abin gudu ba, su kuma ba su san abin da ake ba, daga ganin wata ta gudu sai su ma su hau gudu don shashanci. Ta ja tsaki. Duk wannan faɗan da Hajja ke yi sam bata san su Asabe sun bar gidan ba. Duk a tunaninta sun koma kicin ne. Kuma har a wannan lokacin Gimbiyar na zamanta tana wasa ba tare da ta kallo kowa ba. Alhaji Kamal ne ya fara dawowa. Mamaki ne ya kama shi ganin gate a buɗe, fakin ya inda aka tanada don ajiye motoci bayan ya fito bakin gate ɗin. Ya koma yana ƙwalawa baba mai gadi kira amma shiru, ko mai kama da shi bai gani ba. Cikin mamaki ya rufe gate ɗin sannan ya nufi sashin Hajja. Lokacin da ya isa falon Hajja bacci ya tarar tana yi. Bayan ta gama ninke kayan Huduriya ne ta ɗan kishingiɗa, shi ne fa bacci ya awon gaba da ita. Huduriya ma a can ya hango ta cikin motarta tana sharar baccin ta hankali kwance. Murmushi ya ce, "'Yan rigimar Hajja, yau kuma a cikin mota ake bacci." Zuwa ya fito da ita ya kwantar da ita akan kujera, ya daɗe yana kallon ta cikin tausayawa. Sannan ya shafa kanta ya fito daga sashin. Fat ɗin shi ya nufa, yana shiga falon ya tarar da ba kowa a falon. Sai ya nufi bedroom ɗin Mami, nan ma ba kowa. Har toilet ya duba bai ganta ba sai ya fito ya dawo falon yana ƙwala kiran sunanta. Kamar a cikin mafarki ta ringa jiyo muryar mijin nata yana kiran sunanta. A sukwane ta ture murfin drum ɗin ta duro daga ciki. Durowarta ya yi daidai da fitowar baban Abdul kamar yadda take kiran shi. Cikin mamaki da al'ajabi yake kallonta. Gaba ɗaya ta haɗa uban zufa har tsiyaya take. Ga jikinta in ban da rawa ba abin da yake, idonta har sun kumbura saboda kuka. Kana kallonta ka san a birkice take. Hannunta kawai ya ja ba tare da ya ce mata komai ba. Direct toilet ya kai ta, ruwan wanka ya haɗa mata. Yana kula da ita sai waige-waige take, bai dai ce komai ba. Ya ba ta umarnin ta je ta yi wanka. Bata Musa ba kuwa ta yi wankan yayin da shi kuma ya koma falo yana jiran fitowarta. Tambayoyi ne fal a ran shi, yana tunanin me ya hargitsa mishi mata har haka. Bayan ta fito daga bayi shiryawa ta yi sannan ta fito falo, zuwa yanzu nutsuwarta ta ɗan fara dawowa ba kamar ɗazu ba. Bayan ta zauna ta yi mishi sannu da zuwa ya ce yauwa, ajiyar zuciya ya sauke kafin ya dube ta ya ce, "Bilkisu, me ya faru da ke?
Me kike yi a cikin drum? Na ganki duk a firgice. Ƙwallon da ta zubo mata ne ta share kafin ta dube shi ta ce a kan rasuwar Zaliha ne. Ya ce, "Uhum, ina jin ki." Nan dai ta kwashe komai da ya faru tun daga zuwan Zaliha gidan har kaɗewar da ta yi wa Dariya har zuwa rasuwarta da kuma abin da ya faru yau ta gaya mishi. Shiru ya bayan ya gama sauraron ta, shi ma kam duk ya haɗa zufa, tabbas wannan al'amari ne mai girma. Tabbas ya zama dole su tashi tsaye akan lamarin yarinyar nan tunda abin ya fara kaiwa ga kisa. Haƙuri sosai ya ba wa matar shi, sannan ya mata faɗa sosai akan abin da ta aikata. Ya nuna mata kuskurenta na yin hakan. Ya ce, sannan ba kya ganin duk abin da ke faruwa ba daga gare ta ba ne? Ke kanki kin sani kawai ana cutar ta ne, ita ma kuma tana cikin jarabawar da ya kamata a tausaya mata ko don maraicinta. Sannan daga yau ko da wasa kar na ƙara jin kin kira ta da mayya. So kike ki ɓata mata suna? To ban yarda da wannan ba. In kuwa kika sake hakan ya ƙara faruwa, to tabbas zan ɗau mataki a kanki. Ganin yadda ranshi ya ɓaci ne ya sa ta shiga bashi haƙuri da nuna nadamarta. Bai ja ba kuwa ya haƙura don ya san ɓacin ran rasa ‘'yar uwarta ne ya sa ta aikata duk abin da ta aikata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.